إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 43. Misali da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga game da dukkan waɗanda suke riƙan waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantan al'amuransu ko abin bautansu ko mataimakansu ko kuma majibantansu. Allah ya ce kamar salil an kabo tattakazat baita, kamar gizo-gizo ne ya saƙa gidansa. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi rauni da lalacewan gidaje, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Kenan duk wanda ya jibanci wani koma bayan Allah, ya zama majibancinsa, mataimakinsa, abin bautarsa, wadda yake kira yake roƙo wani ne koma bayan Allah, to ya sake reshe ne ya kama ganye. Domin abin da ya riƙen Allah ce ba zai mishi amfanin komai ba. Mun karanta Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Duk waɗanda kuke bauta kuke kira koma bayan Allah, Allah ce ba su da mallakar koda qitmir. Ba dabino ba, wannan farar ledar da take cikin dabino, wadda in kana so ka ci dabino ma sai ka fidda ita, kowannar ledan Allah ce ba su da mallakata. Wannan duka Ubangiji yana kiranmu ne ya nuna mana mai cutarwa mai amfanarwa shi ne Allah, wadda komai yake hannunsa shi ne Allah. Kenan shi ya cancanta mu kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai ba abokin tarayya. Sannan ya ce dukkan abinda aka riƙe koma bayan Allah, Allah ya ce ya san abu. Ya alamu ma ya da'una min dunihi min shay. Allah ce duk abinda wani ya riƙe koma bayan Allah, duk abinda wani ya riƙe, Allah ya ce ina sane da shi. Mai yi shine Allah, mai yi shine Allah. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 44. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin.
Allah ya ce khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, ma'ana ya halicce su bisa wata manufa ta gaskiya. Allah ba ya yi sama ba ne sakaka, Allah ba ya yi ƙasa ba ne sakaka, ba ya yi halittun da ke tsakanin sama da ƙasa ba ne sakaka, babu manufa. Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya ce da wata manufa ta gaskiya. Wannan manufan ita ce tauhidi. Ita ce tauhidi. Ka ga gagara misali yayi bayan yayi wani kuma ya gagara kwaikwaya. Shi kuma ba abun wani ya kwaikwaya ba. Duka waɗannan ayoyi dalilai ne masu ƙarfi da suke tabbatar da Allah ɗaya ne kuma ba abin bauta da gaskiya sai shi. Allah ya ce to ba ya halicci sama da ƙasa a banza ba ne, ba ya halicci ƙasai a banza ba ne, ba ya halicci halittu a banza ba ne. Akwai manufa ta gaskiya da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dukkan wannan halittu. Ashe abin da ke kanmu shine nazari zuwa ga waɗannan halittu da kuma ɗaukan izina da ke cikin waɗannan halittu domin mu tabbata akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Ma khalaqnahuma illa bil haqqi.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai don wasa ba, in ji Allah. Ba shiriri ta yasa muka halicce su. Kai ne kawai da a same ka me kake ka ce kawai ina hutawa ne. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima cikin samar da wannan abu. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai ba, Allah ya ce sai don wani dalili, wani haƙƙi, shine tauhidi. Inda duk abin da yake kewaye da kai kana kallon su, kana nazari a kansu, amma ka gagara kaɗaita Allah da bauta, to ai rayuwa ba a yi dace ba. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Allah ya ce ba mu halicce su ba sai don wani hakki. Wannan hakkin shine kaɗaitakar Allah da bauta da kuma cancantarsa da a kaɗaita shi da bauta. Walakinna aktharahum, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah ya ce mafiya yawan mutane ba su sani ba. A wani gu ya ce ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Wa ma khalaqana samaa.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Allah ya ce wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin ƙasa da sama. Allah ya ce wai mun halicce su ne a banza, haka kawai ba dalili, shiririta. Allah ya ce ba haka ba ne. Wa ma khalaqana samaa wal arda. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, ba mu da itatuwa da dabbobi da dukkan sauran halittu ba, batilan. Allah ya ce ba mu halicce su don shiririta ba, ba a banza muka halicce su ba. Zalika zannul ladina kafaru. Allah ya ce domin hakan shine zaton kafirai. Ita rayuwa ba ta da wani abu da aka shirya mata face kawai ka ji daɗi a rayuwa, amma ka ɗauki wani izna, a'a. Manur ka dubi ruwa da za ka ɗauka ka sha. Annabi ya ce in ka sha ka gode ma Allah. Yau inda ruwan nan zai tsaya a rasa, to ka zauna ka yi nazari me da me aka haɗa aka yi ruwan wadda in ba shi ba za ka rayu. Don Allah akwai darasi ko babu? Akwai darasi. Zalika zannul ladina kafaru. Allah ya ce amma shine zaton kafirai, kawai in an sha ruwan kawai a ci gaba da rayuwa. To wanda yayi ruwan ba wani abu, ba wani abu. Shi wanda yayi ruwan, tunda dai ba kamfanin ku ne ta yi ruwa ba, har yau duk ci gaban da duniya ta yi a harkar technology da ruwan Allah ake aiki. To tunda ba ku kuka yi ruwan ba yanzu, don Allah wanda ya samar da ruwan, in kun sha ruwan ba komai, kawai sai ku wuce ku tafi abu. Jama'a mun fahimta? Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am.
الذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى
Ce rayuwa irin rayuwan arna. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kulun. Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah yatamatta'una suna walwalarsu, wa ya'kuluna a ci a sha, kama ta'kulul an'amu yadda dabbobin gida suke ci. Allah ya ce kuma haka da ku yi rayuwa. Kawai a ce baka da wani manufa, baka tsinkaya. Ka kalli shinkafar, ka kalli masarar, ka kalli dawa, ka kalli dukkan wannan abinci yadda yake tsirowa, kai dai baka isa tsiro da shi, amma da shi kake rayuwa. To yanzu wadda ya tsiro da shi din, tunda ba kai bane, ba a gidanku ake tsiro da shi ba, ba kuma ƙasar ku ce take tsiro da shi ba, yanzu idan kun ci kawai Allah ce sai ku wuce ku tafi abin. Yanzu shi wadda ya tsirar muku da wannan abincin ba za a saurare shi ba kenan? Allah ce to zalika zannul ladina kafaru, wannan shine zaton kafirai. Kawai kai rayuwarka. So idan ka biye ma wannan tunanin, wallahi banda rayuwar duniya babu abin da zaka yi. Shi kuma tsarin kafiri, kaga ko yan uwanka babu wadda kowa ya je nemi nashi. Haka ne. Wannan saman da kake ganin sama da Allah ke ta buga misali, su fa ba su yadda wai saman nan rumfa bane. A irin tsaban nisantan nan ne yasa kuke ganin ta kaman sama. Muka ce kasan ma don Allah ya sa muna kanta ne. Ita ma da sun ce ba ƙasa bane, ba abu ne da za a iya takawa ba. To akan irin wannan tunanin kafiran waɗansu suke rayuwa. Saboda kai yadda suka ce saman nan ba rumfa bane, Allah ya ce rumfa ce. To yadda suka ce ba rumfa bane, wani kawai shi ma haka zai tafi ba rumfa bane. Kai in ka ce rumfa ne na ma kallon ba kawai. Rumfa ce ko ba rumfa ba ce? Rumfunan ma guda bakwai Allah ya ce. To duka ayoyi ne. Abinda yake hakki game da waɗannan al'ayatul kauniya shine ka dinga zama kana nazari. Wannan zai baka ƙarfin gwiwa wajen bin Allah. Inna fis samawati wal ardi laayatin lil mu'minin.
Fis samawati wal ardi laayatin lil mu'minin. Wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun. Wa ikhtilafil layli wan nahari wa ma anzala Allah من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah ya ce inna fi samawati wal ardi laayatin lil mu'minin. Allah ya ce cikin halittan sammai da ƙasai, Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'mini, akwai ababen ɗaukan izina, akwai ababen ɗaukan darasi, akwai bayyanar ikon Allah wadda zai sa mutum ya kaɗaita Allah da bauta. Allah ya ce ga mu'minai a cikin halittar sammai da ƙasai. Inna fi samawati wal ardi, Allah ya ce lallai cikin halittar sammai da ƙasai la'ayatun lil mu'minin. Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'minai. Ka duba yadda aka shimfida ƙasa, haka za a yi ta tono ƙasar tun ana wannan aje kalan wannan, aje kalan wannan, aje kalan wannan, wani ana tafiya a ƙasa a samu dutse a ƙasa. Ba wanda ya isa ya ce ma ga kamfanin da ya kwangilar shimfiɗa wannan ƙasa. Allah ya ce da akwai aya a kanta kuke rayuwa, a kanta dabbobinku suke rayuwa, a kanta dukkan al'amuranku yake guda. Wa fi khalqikum, Allah ya ce haka cikin halittarku Allah ya ce akwai aya. Ka dubi yadda hanyoyin jini suke gudana a jikin mutum. Daga nan wannan ya ɗauka ya kai can, wannan ya ɗauka ya kai can, wannan ya ɗauka ya kai can. Duk hanyar da ta tsaya to wannan gaban sai ta ɗauko lalacewa. Wani kamfani ne ya maka wannan wayarin ɗin? Akwai aya, akwai aya. Wa fi khalqikum, cikin halittar ku. Ka dubi tafin hannunka, ka dubi tafin kafanka, sassan jikinka, naman da ke kan cikinka Ba shi ba ne irin naman da yake cinyanka. Kowane gefe ko dabba ce, irin wannan daban, irin na wancan wajen daban. Shi yasa wadda ya san harkar fawa, in ka yanko naman ka ɗaga, zai ce maka na waje kaza.
Allahu Akbar.
Don Allah akwai aya ko ba? Akwai aya. Kafanka tun na yarantan nan shi kake takawa har yau. Sai ka sayi mota ta ci taya a canza, ta ci taya a canza, ta ci taya a canza, kai har yanzu baka cinye wannan guda ɗayan ba. Akwai ƙwarewa ko ba ƙwarewa a nan? Akwai ƙwarewa. Akwai ƙwarewa. Ka duba ta fatar da take cikin tafin hannunka, ba irinta ne a bayan hannunka. Idan da irin ta cikin tafin hannu ita ce a bayan hannu, na bayan hannu shine a cikin tafin hannu, da mai aikin ƙarfi ba zai ci abinci. Wa fi khalqikum, Allah ce ku zauna ku yi nazari game da halittar ku. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Wa ma yabuthu min dabbatin, Allah ce irin dabbobin da Allah ya zuba a bayan ƙasa, ka dube su. In jaki ne akwai na jeji, akwai kaza, akwai kaza. Idan dabba kaza ne akwai kaza, akwai kaza. Simfurinsu, jinsinsu, zaka gan su kala kala, daban-daban, kuma kowanne ɗabi'arsa daban da ɗan uwansa. Haka mu mutane, kalan mu daban, yaren mu daban, jinsi jinsi, ga munan jinsi ɗaya ne, amma kuma ɗabi'unmu da halayenmu daban-daban. Wani zai zauna a gefen ka ya ɗaga hannu yana addu'a yana roƙon Allah, kai ba ka jin me yake faɗa, shi ba jin me kake faɗa saboda bambancin yare, kuma duka Allah kuke roƙa. Wa ma yabuthu min dabbatin, dabbobi da Allah ya zuba a bayan ƙasa, ayatun liqaumin yuqinun. Allah ce akwai ayoyi ga mutanen da suke da yaƙini. Sai ya ce waqtilafil laili wan nahari, hakanan sabawan dare da wuni, ayi dare ayi wuni, ayi dare ayi wuni. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Gudanar su a hannun Allah kawai yake. Ba wanda ya isa don ransa ya ɓaci ya ce to yau rana ba za ta faɗi ba. Ko akwai? Babu. Saboda ko lokacin tashi yayi ko bai tashi ba, lokaci zai tashe ka. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in min rizqin, da kuma abinda Allah ke saukarwa daga sama na arziki shine ruwan sama. Fa ahya bihil arda ba'da mautiha, wanda yake rayas da ƙasa da shi bayan ta mutu, ta bushe, ta ƙeƙashe, in ya saukar da ruwan sai ƙasar ta rayu. Yana daga cikin mafi girman arziki da Allah ya maka shine ruwan sha. Ka dinga lura da sababi na gudanar da abubuwanka. Sababi na gudanar da abubuwanka. Idan ka ci ka sha, to idan rubutu ne sai ka yi mai kyau. Idan kana jin kishi, rubutun ba zai yiwu ba. Ashe duk wannan walwalan ta ginu ne akan abin da Allah ya azurta ka da shi na zaka ci zaka sha. Idan ɗaya cikin waɗannan larurori ya bijiro, to dukkan waɗannan ababa kuma sai su tsaya. To ba za ka juya ka kalli wannan ni'iman da wadda ya sabbaba maka ita ba. Da yawa mutane, da yawa mutane, da yawa mutane, wallahi ba ubangijinsu ba, har abokan zamansu, mutane 'yan uwansu suna musu butulci, waɗansu ba su ankara. Duk lokacin da kake rayuwa ka dinga lura da sababi. Kaga wal adiyati babahan falmuriyati qadahan, Allah na ba da labarin dawakai ne da ake shiga yaƙi da su, yadda suke gudu suna ƙugi, yadda suke gudu kofatansu na dukan sahara ko tsakuwa, wuta na ƙyastuwa, za su je su kai hari da iyayen gidansu. Saƙon da yake ciki shine doki ne. Shi mai gidan sannan abin da yake bashi dawa ne ko dusa ko ciyawa. Lokacin da aka haushi aka yi ɗamara, shi dokin ya san yaƙi za a shiga, amma saboda biyan bukatan ubangidansa haka zai kutsa. Ya san za a iya harba kifiya ko a jefa mashi ta same shi, Amma dai tun da wannan shi yake bashi dusa da ciyawa, ya yadda ya danna ya kutsa ya shiga. Amma kai da Allah ya ma komai ka ƙi ka bi shi. Shine bayan Allah ya jero gudu da dawakan da yadda ake kai hari da farmaki, sai ya ce innal insana li rabbihi lakanut.
إن الإنسان لربه لكنود.
Allah ya ce to amma dan adam ne yana mun butulci, ga doki yana ma uban gidansa mai bashi dusa da ciyawa biyayya. Allah ya ce amma ni kuma yana mun butulci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Allah ya saka ma.
Haka ne. Ka zam mai godiya ma Allah, ka zam mai kimanta, mai girmama Allah. Mutum zai shiga gidan rediyo ya ta surutu saboda wani ya je ya musu sola a anguwansu ko ya musu sola a ƙauyensu. Allah da yake ba da ranan da ake zuƙan solan kyauta, amma shi ba zai iya yaba ma Allah ba.
Allahu Akbar. Allahu
Wannan rana yanzu Allah kaɗai ya san ta inda 'yan adam suke amfananta. Zai haska duk walwalar da za ku yi a cikin ta za ku yi. Akwai wadda ake kawo mishi bil ne? A sarrafa ta ta wancan wajen, a sarrafa ta ta wancan wajen. To amma duk wannan ba zai sa ya yi jinjina da yabo da godiya ma Allah ba. Ya fi ya je ya ɗaga murya ya yi ma wadda zai bashi filin da zai gina gida ya shiga. Ba laifi ba ne duk wadda ya ma goma ta arziki ka yaba, amma butulci ne shi kuma Allah ka yi watsi da nashi. Ai shi ne ya zama sababin samun filin, tun da shi ya kero maka wadda ya baka filin. Yanzu da wadda ya baka fili da wadda ya yi wadda ya baka fili, wa ya fi cancantar godiya?
Wanda
Shi ya fi cancanta. Shi ya fi cancanta. Duk yadda kake son mahaifiyanka, shi kuma shi ya kero maka ita. Kaga ai ya fi burgewa. Sai ka yi mishi godiya akan waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da kai su. Za ka koma gida ka ga 'ya'yanka, hankalinka ya kwanta. Akwai waɗanda ya riƙe aihuwan gabarinsu ba su taɓa ganin 'ya'yansu ba. Ya ma goma ta arziki ko bai ma ba? Ya maka. To duk kar ka dinga mantawa da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su gare ka. To shine dukkan waɗannan Allah ya halicce su ne domin kai ka ɗauki izina. Aka yi dabbobi, aka hore maka su, aka hore maka su. Ku je ku kada katon bujumi ku yanka. Kai idan ba don horewan Allah ba, ka tsaya ka kalli bujumi da kyau, sa'an ku danne shi ku yanka ne? Haka ne. Ai da girman jiki da komai zaki bai kai shi ba. Ku je ku danna zaki ku yanka ba.
Allah ya saka ma.
To shi ma Allah ya hore shi ne. Yaro ɗaya sai ya kaɗa shanun guda 100 ya tafi da su. Horewa ne. Idan ba don Allah ya hore ba, ya isa ya sa zakuna ko damisa guda biyar a gabansa ya kora su ne? Ana cewa yanzu ga wata damisa ta ƙwace anguwa, sai dai kowa ya kule kofarsa.
Allahu Akbar.
Haka ne. Saboda haka saniyan ma hore ta ne, in bai hore ba, idan ta ƙwace dole kawai kowa ya rufe gidansa. To amma sai a tura mutum ɗaya ko mutum biyu su je su kamo ta. Akwai abin godiya ma Allah ko babu? Akwai. Wa tasrifin riyah, Allah ce da kadawar iska. Gashi nan kowa na ta shekan nasa, ba wani wadda zai tare. Ba za a ce sai ka je an yi verification tukunna a sake maka naka ba. Haka ne, haka ne. Kowa daga gidansa yana shekan nasa. Ai Allah ne ce wa tasrifin riyah. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Ayatul liqaumin yuqinun, ya'qilun. Allah ce duka ayoyi ne ga mutanen da suke da hankali. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka duk irin waɗannan ayoyi ka zauna kana nazari a kansu. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun.
في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi, ayoyi nawa ne ga sunan jingim. Allah ya ce a sama da ƙasa yamurruna alaiha, amma mutane suna wucewa ba ruwansu da su. Wa hum anha mu'ridun, suna masu bijirewa, Ba ruwansu da su, ba ruwansu da lura da abin da suke ɗauke da shi na izna. Allah ce ganan ayoyi da yawa a sama da ƙasa, amma mutane suna wucewa ko oho, bai dame su ba, bai dame su ba, su ɗauke shi abin ɗaukan izna ba, ba su ɗauke shi abin ɗaukan izna. To haka ake zama, waɗannan ayoyin zama ake ana nazari a kansu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layl.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce halittar sama da ƙasa, saɓawan dare da wuni, akwai ayoyi ga masu hankali. A wani gu ya ce zama suke yi, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, suna nazari game da halittar samai da ƙasa. Yana da kyau ka dinga samun lokaci na tadabburi. Ko a weekend ka samu lokaci, ko awa 1 ko 2 ko 3, kawai ka yi nazari na dattawan da ka san sun mutu a anguwanku. Ka dinga nazari, kafin ka gama nazarin za ka ga ka koma ruwan hankalinka. Ka zauna ka yi nazari. Yau kawai za ka tuno waɗanda ka san 'yan anguwan nan ne Allah ya karɓi rayuwarsu. Ka dinga lissafa baban wani ya rasu, mahaifiyar su wani, ƙanin wani. Ka dawo kan classmate naka wadda kuka fara primary ko zuwa secondary school da su, wane ya mutu, wane ya mutu, wani ma ya haukace. Kai me ka ba ma Allah da ya barka? Wani ga bencin ka gana shi yanzu kashinsa ya yi fari a kabari, kai nawa ka biya aka barka? Da kake ta ƙara sallolin nan, kake ta ƙara azumummukan nan, kake ta ƙara istighfarin nan, mutum zai samu aya ko bai samu ba? An taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru.
أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا.
Allah ya ce ku zauna ɗai ɗaya ko bibbiyu, ku zauna ku yi nazari, kuma ku zauna tsakaninku da Allah. Yau ka zauna za ka yi faɗa ma kanka da kanka. Allah ce ko ku zauna da kai da wani abokinka ku tattauna akan abu kaza. Ka dinga zama kana samun irin wannan. Za ka samu ayoyi, wa'azuzzuka masu yawa da za su amfani ka. Wallahi malam, kaga rayuwar duniya sai da haka. In ka ce ba haka za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Wataran kawai baka yi aune ba sai ka ji ana sa maka katako a kanka. Haka ne. To Allah ya ce wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai da ƙasai ne da gaskiya. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. Allah ya ce kuma a cikin wannan halittan akwai aya ga mu'minai, akwai abin ɗaukan izna ga mu'minai. To sai Allah ya ce
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. Allah ya ce kayi tilawar abin da aka maka wahayinsa na littafin Allah alqur'ani. Sai Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsayi da sallah. Waɗansu malamin tafsiri suka ce wannan dalili ne mai ƙarfi akan karanta alqur'ani da kake yi a sallah ba zai ɗauke maka karatun alqur'ani da Allah ya ce ka yi ba. Ka san wani shi da alkur'ani sai dai su haɗu a sallah, amma bai da lokacin da zai ɗau ƙur'ani ya karanta. Allahu akbar. In dai zaka ji ƙur'ani a bakinsa to sallah zai, amma in ba sallah ba bai da time na alkur'ani. Wani wannan ƙur'anin da ka gani wallahi ya fi wata 3 bai ɗauka ya buɗe ya karanta. Watlu ma uhiya ilayka min alkitabi. Allah ya ce ka karanta abin da aka maka wahayinsa na littafi, ka karanta ma al'ummarka abin da aka maka wahayinsa na littafin Allah. Sai ce kuma wa aqimis salata, ka tsaye da sallah. Kaga wannan karanta alqur'anin daban, tsaye da sallah daban. Ina jin suratul Kahfi ne nan ma ya ce utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik.
ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه
Allah ya ce utulu ma uhiya ilayka min kitabi rabbi, kayi tilawar abin da aka maka wahayinsa na littafin Ubangijinka. Utulu ma uhiya, watulu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Allah ce kayi tilawar, ka karanta abin da aka maka wahayinsa na littafin Ubangiji. Duka umarni ne da karanta Alkur'ani. Wallahi jama'a, mu tashi game da al'amarin Alkur'ani. Fa ba ƙaramin ci baya ba ne, ba fa ƙaramin ci baya ba ne malam a ce baka iya Alkur'ani. Ba fa ƙaramin ci baya ba ne, ba fa ƙaramin walakanta kanka ba ne, ba fa ƙaramin walakanta kanka ba ne a ce baka iya karanta Alkur'ani ba. Ka yarda Allah shine Ubangijinka? Ka yarda Alkur'anin nan Allah ne ya saukar da Qur'ani, kuma ba ruwanka da Qur'ani? Watsi da Qur'ani fa watsi da Allah ne. Watsi da Qur'ani fa watsi da Allah ne. Allah fa zai tambaye ka akan Alqur'aninsa. Wakalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai karan waɗansu cikin al'ummansa akan fa sun kaurace wa Qur'ani. Wakalar rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rabbi ya Ubangiji, inna qaumi, mutane na wasu daga cikin al'ummata, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riki wannan alqur'anin abun kauracewa, ba ruwansu da shi. Allah kaurace ma Qur'ani. Ya kamata kowa ya tashi ya gyara. Yana da wahala ka samu wani abu da ake neman kusanci a gun Allah da shi kamar karatun Alkur'ani. Shi Alkur'ani ko baka san fassaransa ba, kana karanta shi ibada ne. Kowane harafi ɗaya kuma lada 10 ne. Malam, ka kalli garaɓasan da yake cikin Qur'ani. Kowane harafi lada 10 ne. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ba'un ɗin lada 10 ne, sinin ɗin lada 10 ne, mimun ɗin lada 10 ne. Don Allah baka iya ba, baka zalunci kanka ba. Ga albarkar da ke cikinsa. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da ƙur'ani, mu'amala ta gaskiya, rayuwarka za ta yi albarka, don littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mubarakun. Allah ce mai albarka. Matukar za ka yi alaka da Qur'ani, wallahi da ka yi albarka. Kuma a ce har yanzu ba ruwanka da Qur'ani, har yanzu ba ruwanka da Qur'ani. Kaga yadda mutanenmu suke rayuwa. Duk takardar da ake buƙata mutum na rayuwar duniya ya samu, ya samu. Zai daga wannan ya yi kaza, wannan kos kaza ne, wannan kos kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Ba yi da kos ko na shekara ɗaya akan Alkur'ani. Duk wannan abin da ya hada na ilimin mukan rayuwar duniya, ilimin addini ba yi da nan ɗan naziri. Inda za a ce ya tada ikama, ba zai tada ikama daidai ba. Inda za a ce ya kira sallah, ba zai kira sallah daidai ba. Inda za a ce ya ja sallah, ba zai yi karatun sallah daidai ba. Inda ƙabli da ba'adi za ta shiga cikin sallarsa, bai san yaya za a yi gyara ba. Don Allah, wani irin rayuwa kake yi? Don Allah, wani irin rayuwa kake yi? Wani irin rayuwa kake yi? Wani irin rayuwa kake yi? Duk abin da ake nema, duk abin da ake nema na rayuwar duniya kana faɗi tashi a kansa. Amma lahira kafarka tana naɗe. Lahira kafarka tana naɗe. Mu tashi ma wannan, mu tashi ma wannan. Ka tashi ka fahimci addininka, ka tashi ka fahimci addininka. ‘Ya'yanka ba za su maka addini ba. Akwai ɗan da zai ma sallan azahar ne? Akwai wanda zai ma sallan isha'i ne? Babu, babu. Saboda haka mu tashi. Allah ya yi umarni mu karanta Alƙur'ani, mu riƙe Alƙur'ani, mu san ma'anan Alƙur'ani, mu dinga tadabburi, muna nazari game da ma'anonin Alƙur'ani. Shiriya ne duniya da lahira, shiriya ne duniya da lahira. Amma kar ka miƙe kafa, kar ka miƙe kafa, kar ka miƙe kafa.
A je a saka aramin nan baka iya karatun Qur'ani ba, kar ka yadda. Wa ka tashi ka san me kake ciki. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abin da aka maka wahayinsa min alkitabi na littafin alqur'ani, wa aqimi salata, kuma ka tsayi da sallah. Kun ji maganan tsayi da sallah. Tsayi da sallah ya shafi yin sallah akan lokaci. Tsayi da sallah a samu kushu'i a cikin sallah. Lokacin da ka kabbarta sallah to ba komai gaba gare ka sai sallar da kake. Shine allazina hum fi salatihim khashi'un. Ka koyi sallah irin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kar ka dinga sallah irin sallar da kaga mutane suna yi. Akwai wanda yayi sallan ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama, annabi ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah. Ya sake yi, annabi ya ce ka je kai sallah, ba kai sallah. Ya sake yi, annabi ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah. Saboda haka ba kowace sallah ce ka jojjona ta take zama sallah. Annabi yakan hau kan abu mai tudu yayi sallah ya ce ku kalli yadda nake sallah. Sallah koyanta ake, gyaran mashin ma aka koya balle sallah.
Na'am. Allahu akbar.
Koya ake yi, koya ake yi. Tsayuwa da ka yi ka koyi sallah, yadda ake tsayuwa, yadda ake ruku'u, yadda ake sujuda, yadda ake komai koya ake, komai koya ake. Allah ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah irin wadda Allah ya shar'anta, sallah irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, tanha anil fashai wal munkar, yana hana alfasha da almunkar. Shi yasa duk wanda ya ɗauko lalacewa zaka ga matakin farko na lalacewansa shine wasa da sallah. Yau inda za a samu ɗan sara suka wani ɗan daba a yi yarjejeniya da shi zai tsayi da sallah, zaka ga ya fara canzawa, har kamanninsa da ga suna canzawa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce sallah tana taka birki ma alfasha da munkari. Sallah tana taka birki wa alfasha da kuma munkari. Da yawa munanan ayyukan da mutanenmu suke samun kansu a ciki, rashin tsayawa ne su yi sallah irin sallar manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ai tun da ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da almunkari. Mun fahimta? To in kaga kuma bata hana ba, to ba a yin ta yadda ya kamata a yi ta. Ba a yin ta yadda ya kamata a yi ta. Amma in an yi ta yadda ya kamata, zuciya na samun, domin sallah haska zuciya take, haska zuciya take, gyara mutum take, gyara mutum take. So yanzu zaka dinga ganin sa ya fara dawowa daban-daban daban, kai kanka kana kallon sa zaka ga annuri tattare da shi. To amma sallah ana yin ta shaf shaf, ana yin sallah ana waiwaye, mutum na cikin masallaci kana waje kuna haɗa ido da shi ta windo. A ga sallah da akwai gyara a ciki. Sallah ana shi fa zai yi sallan, shi zai yi sallan da kansa ya sallame. Inda za a ce mishi raka'an farko bayan fatiha wace sura ya karanta, shi ma bai sani ba. Amma haka ne ko baka ba? Zai bi liman sallah, liman din zai yi sallar a bayyane, a bayyane. Inda za a idar a ce mishi wace sura liman ya karanta, shi ma bai sani ba. To kaga wannan kawai ai kai sallah, amma babu kushuyi a cikin sallar. Kai ka karanta abu a tambaye ka me ka karanta a ciki, kai ma baka sani ba. Amma yana faruwa ko bai faruwa? Naga kuna ta dariya ne. Yana faruwa. Yana sallama bayan fatihar raka'an farko, shi ma me ya karanta bai sani ba. Raka'a ta biyu ma me ya karanta bayan fatiha bai sani ba. Fatiha ma don ya san dole fatiha ne kawai. Allah ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar, lalle sallah tana hana alfasha da munkari. Wala zikrullahi akbar, Allah ya ce ambaton Allah shine mafi girma. Sallah tana daga cikin ambaton Allah. As-salatu imaduddin. Wadda kaga yana wasa da sallah yana wasa da lahira ne.
Sallah ita ce abu na farko da za a fara hisabi a kanta a cikin ayyukan. Duk ayyukan da kai a duniya in dai ibada ce, to sallah ita Allah zai fara dubawa ayyukanka. Zai ce a bincika mai sallah, ɗauko sallolin a baje su. Annabi ya ce in ka ci sallah insha Allah sauran ayyukan ma duk da su wuce. In sallah baka ci sallah ba, to shikenan na bayan kuma ba za su wuce. Shi yasa ka yawaita sallah na nafilfili, domin idan aka samu tangarɗa a farillan akan ɗauki nafilanka a ciki ce maka. Sallah ake fara hisabi aka. Ɓangaren kisasi kuma, domin in aka yi hisabi aka gama to za a zo kisasi, shine warware rikicin da ke tsakaninmu kuma. Hisabi shine ayyukanka na alkhairi da na sharri duka a tantance a baka sakamakonsu. Daga balaganka salloli kaza kai, kowace sallah ana biyan ta kaza, saboda kai sallolinka kaza ɗin nan kana da lada kaza, kowane salatin annabi kaza ake biya, ka yi salatin annabi kaza, yanzu duka abin da ka hada a ɓangaren salati kaza ne, ɓangaren sadakoki kowace sadaka kaza ake biya, duk ayyukan alkhairi to sai a haɗa maka dukkan sakamakon waɗannan ayyuka a nuna maka, sai a dawo sharri a ce maka to a shar ma kowane ɗaya ga abin da ake biya, kuma ka yi kaza ne. Saboda haka yanzu lissafi adadin ashar ɗinka, ai tuba ne maganinsa. Yanzu kafin mu tashi in ka tuba wallahi duk sun sha, wallahi duk sun tafi kenan. Kuma ranar alkiyamin ko taɗinsu ba za a tayar ba.
Allahu Akbar. Allah gafarta mana.
To haka munanan ayyuka ma za a yi a buga wa ɗan adam. Ai wannan buga lissafin idan aka buga bayan an haɗa ga munana ga kyawawa, to sai a dawo ɓangaren kisasi. Shine rigingimun da yake kanka da wadda naka yake kan mutane. To sai a dawo tun daga ladan ga kuma munanan ayyuka, sai a ce to duk wadda ka cuce shi ya shiga layi. Yawo duk ba wayewa a wajen zaluntar mutane, wallahi daƙiƙanci ne don hakkin mutane. Shikenan wani za a ce yana da 10,000 a gunka, ga kuma mugun karya farashi da Allah ya yi, shine algaban. Yau mai jima'ukum liyawmil jam'i zalika yawmut tagabun.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Ka san kowane ɗan adam yana da ƙima da farashi a gun Allah. Yanzu inda za a ce wani ya kashe mutum ana bukatan diya, idan ka ji ɗaruruwan miliyoyin sai ka riƙe baki. Amma inda za a ce sata ya yi abinda bai wuce 100,000 ko 150 sai a ce a yanke hannunsa. Shi Allah in ɓangaren laifi ne kana mugun arha, amma in ka riƙe darajarka to tsada kake da shi. To ana karya farashi ranar lahira. Saboda haka wannan 10,000 malam idan aka dinga ɗiban sallolinka ana biyan 10,000 nan, na rantse da Allah sai ka rasa inda za ka sa kanka. Kai da kana ganin ka cuci gara. Salloli, azumi, duk waɗannan abubuwan. Ka dubi azumin da ka fi jin jiki, wadda kai ka samu cikakkiyar natsuwa, ka karanta ƙur'ani a natse, a ɗauko kawai a ba wani akan 500. Yawa ka san kaga a lokacin za ka gane waye gara, kai ne ko shi.
Gaskiya ne
Mugun karya farashin ayyuka ake na zalunci. To annabi ya ce haka za a yi ta biya, a kira wannan a biya shi, a kira wannan a biya shi, a kira wannan a biya shi. Annabi ya ce wani ana tsakiyan biyan duk aikin alkhairin sai ya kare, ga kuma jama'a waɗanda ba a warware ba. To kuma sai a gaya mishi, a ce mishi to aikin alkhairin ka duka ya kare, ga kuma waɗanda suke da hakki a kanka. Saboda haka yanzu yadda za a yi balance shine za a dinga ɗauko laifuffukansu ne gwargwadon farashin da aka yi ma laifin ranar lahira a baka. Saboda haka wane yana bin ka 10,000, to yanzu baka da abun da za a biya shi 10,000, to amma yana da zina kamar guda kaza. Saboda haka za a ɗauki guda kaza a baka a madadin 10,000sa. Wallahi da haka sai an ware.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawwa. To Yarima, matsalar ita ce yau fa mutanenmu, inda abin da muka yi a baya yanzu mun taka birki, muna ƙoƙarin warware na baya ne, har yanzu fa wani ƙarawa yake. Abun nan ka yarda da gaske za a yi, za a yi, ko kuma da wasa ne abun? Da gaske ne. So maimakon rigimar da kai ta ɗiba tun daga secondary school, kana ta ɗiba har ka taso har yanzu, to yanzu a ja layi. Yanzu na bayan nan a yi tunanin yaya za a gyara, yaya za a ware, amma har yanzu kana ƙarawa, har yanzu kana ƙarawa abinda za ka biya. Abinda za ka biya har yanzu kuma baka bari ba. Shekara kusan 20, 30 kana wannan harƙallan, har yau kuma baka bari ba. Kaga ai akwai ɗimuwa, akwai batan basira a ciki. To abin da ya kamata kowane ɗayanmu ya zauna ya makansa faɗa, wallahi malam, kama kanka faɗa, kama kanka faɗa. Hakkokin da suke kanka yanzu ya kamata ka tashi tsaye wajen warware su. Wadda kake bukatan yafiya, ka nemi yafiya. Wadda kake bukatan ama afuwa, ama afuwa. Wadda kake bukatan ka biya, ka yi yunƙuri kafin ka haɗu da mala'ikan mutuwa, ka yi abin da ya kamata. Amma ce har yanzu, har yanzu, har yanzu kana cikin wannan badakalar, a baka ma kanka adalci. Wallahi baka ma kanka adalci, baka ma kanka adalci. Wala zikirullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya san abin da kuke aikatawa. To sai Allah ya ce,
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi. Allah ce kar ku dinga ja in ja da ahlul kitabi, Yahudu ko Nasara, illa billati hiya ahsan. Allah ya ce face ta hanyar da take mafi kyau. Duk lokacin da za a tattauna, duk lokacin da za a yi wata munazara ko munakasha, Allah ce to a yi ta hanya mafi kyau, a yi amfani da kalmomi wadda suka dace, a yi amfani da uslubi wadda ya dace, wadda za a fito da gaskiya domin a fahimce ta. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin matsalar da yau duniyar musulunci ta samu. Da yawa tattaunawar ba na fito da gaskiya ba ne, na ƙurel ne ko na cin mutuncin juna. Haka ne ba? Shi yasa da yawa, da yawan tattaunawa da ake ba su da babu amfani a cikinsu. Ba tattaunawa ba ne, abu ne da za a yi na ƙurel. Wani ma a tashi da zage-zage, wani ma a tashi da cin mutunci. Ba gaskiya ake so a fito da shi ba. To ana tattaunawa ne lokacin da tattaunawar kuke so ku fito da gaskiya don a fahimci gaskiya, ko wadda za a tattauna da shi ɗin yake so ya fahimci gaskiyar al'amari akan abun da za a tattauna, amma ka san ba gaskiya ya zo karɓa ba. Wataƙila ya yi da wancan, kaga yadda aka tashi, ya yi da wannan ma, kaga yadda aka tashi, ya yi da wannan ma, sun tashi da zage-zage. Me amfanin tattaunawa da shi? Ku ci gaba da fito da gaskiya, a ci gaba da bayanin gaskiya. Amma duk wanda ya zo domin ya fahimci gaskiya, ko kuma a tattaunawar akwai yiwuwar al'umma su fahimci gaskiyar al'amari, to wannan babu laifi a zauna a tattauna. Allah ce to a tattauna ta hanyar da ta dace. Jama'a mun fahimta? Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan.
Allah ya ce face ta hanya mafi kyau, mafi dacewa. Illal ladhina zalamu minhum, Allah ya ce sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su. Idan mutum ya fanɗare, ya kangare, to na Allah ce sai ku yi mishi mu'amala irin na fanɗarewarsa. Irin na kangarewarsa. Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana batar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar annabi in giza mai kan turuwa ba, haka ne ba? E kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai ana magana akan kabaru ahad zanniyu subut. Haba malam, to wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aƙidarsa ɗariƙar Tijjaniya ba.
Na'am.
Shi faɗan ɗariƙa ya yarda hatta wannan Salatul Fatin annabi ne ya taso ya zo ya ba ma Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi mai wannan maganan fa ya yarda wannan maganan gaskiya ne kuma yaƙini ne.
Na'am. Allah ya saka malam.
Jama'a mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓan shari'a. To wai wadda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne, to ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane wane akwai zato a ciki ko ba zato, ga asalin zato a nan.
Gaskiya ne. Allah ya saka malam.
Amma haka ne ko ba haka ba? Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1000 da wani abu, wai annabin ya taso ya zo ya samu Shehu Tijjani ya bashi Salatul Fati, kuma babu shaidu.
Na'am.
To amma ya yarda wannan maganan gaskiya ce kuma yana bautan Allah da ita. To wadda ya yarda da wannan komi aka zo da shi ya kamata ya ce akwai zato?
Na.
Ga asalin zato a nan?
Sosai. Allah ya saka malam.
Jama'a mun fahimta? Idan hadisin annabi ya inganta ba ɗar a wajen annabi ne ya faɗe shi, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya saka. Gaskiya ne. Amin.
Annabi ya ce kowane bayan shekara 100 Allah zai ta da zarata wadda za su tsefe abin da yake gurɓatacce daga cikin kyakkyawa.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? To kaga idan wani ma zai yi suka, ai ba wadda ya yarda da irin waɗannan aƙidun ne zai yi suka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya saka.
Allah ya samu dace. Allah ya ce illal ladhina zalamu minhum, sai dai wadda suka yi zalunci daga cikinsu, wa qulu amanna billazi unzila ilaina. Allah ya ce ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar muku. Jama'a mun fahimta? Ba akwai attaura ba, akwai Linjila ba. Shi yasa annabi ya ce idan suka ba da labari, labarin da ba ku da tabbas a kan shi, kar ku gaskata, kar ku karyata. Don kar ku karyata abin da ya tabbata, kar ku kuma ku gaskata abin da bai tabbata. Allah ya ce to lokacin da za a tattauna, Allah ya ce wa ƙulu, ku ce amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana na alƙur'ani da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar muku. Kaga duk abin da ke hannun da ba Allah ne ya saukar ba, kaga ai baka yi imani da shi ba. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, abin bautar mu da abin bautar ku abin bauta ne ɗaya. Ma'ana Allah shine abin bautar mu kuma shine abin bautar ku. Duk abin da wani ya riƙe abin bauta koma bayan Allah to ya taɓe, ya halaka. Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, kuma duka mun miƙa wuya ma Allah. Allah sai ya ce wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, kamar haka kai ma muka saukar da littafi na alkur'ani gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fallazina atainahumul kitaba, Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi kafin ka, yu'minuna bi, Allah ya ce akwai waɗanda sun yi imani da alkur'ani, irin su Abdullahi bin Salam. Akwai manya-manyan fada-fada, manya-manyan malamansu wanda suka zo suka yi imani. Allah ya ce to daga cikinsu akwai waɗanda sun yi imani tunda sun karanta sifofin annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Akwai waɗanda in suka ji ana karanta Alƙur'ani sai su kama kuka, saboda sun ji tsantsar gaskiya da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi, Allah ya ce to daga cikin waɗannan Larabawa su ma akwai waɗanda suke imani da Alƙur'ani. A cikin waɗancan akwai waɗanda sun yi imani. Allah ce to a cikin mutanen kama akwai wadda suke imani da Alkur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun. Allah ce ba wadda suke musun ayoyinmu, Allah ce sai kafirai. In dai mutum zai yi musun ayar Allah, to ba yadda za a yi a ce kuma musulmi ne mai imani. Allah ce sai kafirai. To sai Allah ya ce
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Mala da muka manka har goni ne ko?
أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Allah ya ce baka kasance kafin Alqur'ani, Allah ya ce kana karanta wani littafi ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Allah ya ce baka kasance kana mai karanta wani littafi ba kafin saukan Alqur'ani. Annabi ai bayi rubutu bayi karatu, sai ya zo da wani al'amari da ya kare ruwan kan kowa a duniya. Wala taqutuhu bi yaminik, Allah ce kuma baka rubuta shi da hannunka na damanka. Idan lartabal mubtilun, Allah ya ce da mabarnata sun yi kokonto. Inda a ce dama wani marubuci ne, dama wani makaranci ne, Allah ya ce za su ce a karance karancensa ne ya haɗo. Laqad labistu fikum umran, ya ce ai a cikin ku na rayu, ban taba zuwa ko ina ba. Ga kuma Qur'ani, kuma wadda bai yadda ba ya zo da kamansa. Ba ƙarshe ba kenan, in baka yadda ba kai ma kai naka. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik, kuma baka kasance kana rubuta shi ba da hannun damanka. Idan lartabal mubtilun, Allah ce da haka ya faru kuwa da mabarnata sun yi kokonto, da an samu hanyar da za a jefa shubuha wa mutane. Bal huwa ayatun bayyinatun, Allah ya ce bari ƙur'anin nan ayoyi ne bayyanannu fi sudurin ladhina utul ilma, a cikin kiraza zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Kun ji alƙur'ani ko? Ayatun bayyinatun fi sudurin ladhina utul ilma. A ƙirji yake, ya haddace shi ake, ajiye shi a ƙirji ake yi. Sai baka ga yadda arma yake ma Qur'anin ba. To ajiye shi ake, ka tashi ka ajiye gwargwadon abin da ya sawwaka kai ma. Ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma. Allah ce ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Yanzu wanda ya haddace Alkur'ani jahili ne?
Na.
In kana ganin akwai jahilci ka gwada. Ka gwada.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Fi sudurin ladina utul ilm. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, ba masu musu da ayoyinmu, Allah ce sai azzalumai. Allah ya sa mu dace. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Amin. Amin.
Ba da lada. Ƙara lafiya. Zauna.
To